أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa ne da kaddarawarsa ya haɗa mu sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Abubakar Siddiq, a daidai wannan lokaci a yau 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai 16 ga watan uku, shekara ta 2025, inda muka saba gabatar da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan shekara a kuma wannan azumi mai albarka. Yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine zaman mu na biyu, rana ta biyu insha Allah da muka fara gabatar da wannan tafsiri. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana jagoranci, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, yayi mana iko akan faɗin daidai da kuma yin aiki da shi. Jiya idan ba mu manta ba, muna nan a suratul Fatiha, wadda muka faɗi falalar wannan sura. Ina ga mun gangaro aya na bin ɗaya har aya ta huɗu ko? Aya ta huɗu, wadda aya ta biyar mun yi ta hudun ko? Amma za mu dawo baya saboda mahimmancin ayar mu sake bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassarawa daidai da kuma yin bayani daidai da kuma dace akan daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, kamar da jiya muka bayani, alhamdulillahi rabbil alamin yana nufin dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talukai. Ar-rahmanir rahim, ar-rahman shine mai rahama, wanda muka faɗa cewa rahama tana ɗaukan komai, umumiyya ce, ta shafi kowa da musulmi da kafiri. Ar-rahim mai jin kai, wanda rahamar jin kai tana faruwa ne akan wanda Allah subhanahu wataala ya zaba. Malik yawmiddin ko Malik yawmiddin shine mamallakin ranar sakamako, ita ce ranar alqiyama. Sai kuma iyyaka na'budu, gare ka kadai Allah muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke neman taimako. Ina ga a wannan aya ce muka tsaya. Muka faɗa cewa iyyaka na'budu tana nuna cewa dukkanin bauta ta tabbata ga Allah ne kawai. Babu wani mahaluki ko wani ka'in da ya cancanta a masa bauta in ba Allah madaukakin sarki ba. Shi kuma idan aka ce ibada shine dukkanin wani aiki ko dukkanin wani abu da mutum zai yi wanda Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya shi ake cewa ibada. Sallah ibada ce, karatu ibada ne, tsoron Allah ibada ne, kai da duk wani abu da zaka yi dan ya taimaka maka wajen ibada shi ma ibada ne. Da zan zo in ci abinci da niyyar in samu ƙarfi in yi kiyamul laili, cin wannan abincin ya zama ibada. Haka malamai suka faɗa. Bambanci shine da rayuwar musulmi da arni. Kafuri zai ci abinci, zai sha ruwa, zai yi komai, amma ba zai samu ladan ibada ba saboda shi ba musulmi ba ne. Amma musulmi da zai ci abinci da niyyar ya samu ƙarfin jiki ya bauta samu Allah, cin abincin nan kawai Allah zai bashi lada akai. Saboda haka Allah ya ce iyyaka na'budu, gare ka kadai muke bauta. Allah madaukin sarki ya shimfiɗa wasu ayoyi a duniya wanda suke nuna cewa shi kadai za a bautata ma.
Allah yake cewa kuma a Qur'ani, suratul Zariyat, ƙarshen bauda, yake cewa wa ma khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna, ba mu halicci aljani ba, wal ins, da mutum, illa liya'budun. Allah ce face dan sa mana bauta. Shi yasa Allah bai halicci duniya haka kawai ba. Allah ya halicce mu ne saboda wata manuha, shine dan mu bautata mishi. A wata ayar Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم
Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Wannan mata akwai kuma guda wa nasu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم
Rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum
ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Fala taj'alu lillahi andada.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Barakallahu fikum. Allah ya ce ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku ku ɗin nan, wallazina min qablikum, wanda ya halice wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, la'alla za ku samu tsoron Allah. Babu wani mutum ko wani mahaluki ko wani mai ilimi ko wani mai bincike da yake shakkar cewa duniyar wannan akwai wasu mutane da ba Allah ya halice su ba, babu su. Da kahoranmu da musulmanmu da 'yan duniya da arnanmu da marasa addininmu da budawanmu, kowa ya yarda duk wani mutum da ka gani a duniyar nan Allah ne halice shi. Babu wani wanda yake garrama yana cewa a'a, baban shi ne ya kwaba shi ya bushe ya zama haka. Kowa ya yarda cewa Allah ne ya halicce shi. To shi Allah ya cewa ku bautata ma ubangijin nan wanda ya halicce ku, wanda kuma ya halicci wa'anda suke gabace ku. Babu shakka Allah shi halicci dukkan al'ummar duniya gaba ɗaya, tun daga babanmu Annabi Adam har zuwa wa'anda za a haifa har zuwa tashin kiyama. To Allah ce ku bautata ma wanda ya yi muku wannan halitta, haka wanda ya halicci wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Sai Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Wato wata hikima ta Allah, Allah idan ya ce a bautata mishi ko ya ce a bi shi ko ya ce a ji tsoron shi, sai Allah ya kawo maka wani evidence, shine evidence, ko ya kawo maka wani argument, wani dalili wanda ya sa ya ce ka bautata mishi. Sai Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Ba ko ba ne Allah ya kirayi mu'minai da mutane duniya gaba ɗaya ce a bautata mishi, sai ce shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, shine kuma wanda ya halitta muku sama ya gina ta tana nan a tsaye. Duk duniya babu wani mutum da yake garrama cewa saman nan wasu suka yi ta, babu. A tarihin duniya arne babu wani arnan da aka yi wanda yake nuna cewa saman nan a zamanin wane da wane ne suka hau suka kera ta, injiniyoyi wane da wane ne suka yi, babu shi. Kowa ya yarda saman nan da aka gina a gina take, kafin babanka ma a gina take, babanka ma haka ya ganta, kai ma haka ka ganta, haka ɗanka zai ganta, haka haka jikanka zai ganta haka. Dan har Allah ne ya halitta, ba wani ba ne. Shi yasa wata hikima ta Allah sai ce wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, babu wani wanda yake takamar cewa ƙasan nan su suka kawo ta suka shimfiɗa ta a duniya, babu. Da masu mulkin da musulman da arnan, kowa ya ittifaki ƙasa Allah ne ya shimfiɗa ta. Haka nan kowa ya ittifaki saman nan Allah ne halicce ta. Shi yasa Allah yake faɗa, ina ga a suratul Yunus yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن ليقولن الله.
La yaquluna Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce da zaka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sama da ƙasa, la yaquluna Allah, da sanan su ce maka Allah ne. Shi yasa akwai wani bature ana ce mishi Rousseau Jackson, yake cewa le créateur, le Dieu de l'islam, c'est le créateur de l'univers. Yake sans la divergence, yace Dieu de l'islam, Allah, wannan arne nake faɗa wannan magana, yace Allah musulunci c'est le créateur de l'univers. Yace babu shakka wannan saman da ƙasa da duniyar nan, wannan Allah musulunci wa Allah na musulmi shi yayi ta. Wannan joke sai na faɗi magana ne wanda kuma arne ne, arne ne wanda yake ɓangaren aqida budawa yake faɗin magana ne. Yace sans divergence, ya ce babu wani saɓani. Yace duk wani divergence da kake gani na arnawa suna hota suna cewa wani ne c'est la nature, A duniya ai haka ne kawai, nature ne, ai yanayi ne ya rabu, aka yi sama aka yi ƙasa. Yace wallahi duk ƙarya ce, c'est des trucs incroyables. Yace shirme ne kawai. Mun sani ƙarya ce muke da muna wani tawilin sama, c'est la nature, wai nature ne ya sama, nature ne, wai ya kace nature shine ma'ana wani abu ne kawai haka ya faru. Kawai saman nan haka kawai aka ganta ta zama sama, ƙasan nan ita ma haka kawai aka ganta. Yace to mun san ƙarya muke. Wannan ha jokes ya faɗa ne kusan mutuwar shi, arne ne. Yace mun tabbata Allah musulmin ne ta shi yayi wannan, babu wani. Yace c'est le créateur de l'univers, duniyan ne ya ce shi ya halice ta. Yace ƙarya muke cewa duk wannan sabanin da muke da wata hayaniya muna cewa c'est la nature. Yace dukkan wannan c'est des trucs incroyables, abu ne wanda hankali bai ɗauka, abu ne wanda yake imaginable, tunanin da adam bai iya kawo gare shi. A ce maka wai ga gida, yanzu misali mutum ya zo ga kamar Usman, yace kaga gidan nan ko? Ce eh, kawai haka gina kanshi. Da Allah in an kana neman wanda ya rina maka waya ko ka sama da shi, to ya za kalli saman nan? Duk duniya iri ɗaya ce, bulan nan bula ce, babu inda za ka samu sama tsanwa, ba inda za ka samu sama baka, ba inda za ka samu sama ja, ba inda za ka samu sama fara. Wannan kalan nata a Niger shine kalanta a Nigeria, shine kalanta a America, shine kalanta a Switzerland, shine kalanta a Qatar, shine kalanta a France. Kuma wai a ce kawai nature ne, haka ne kawai, haka ne kawai ta zo, babu wani mutum da ya yi wannan tsarin. Yanzu da zaka gane cewa duk abin da adam ya riƙa yana buƙatar gyara ko zaka yi gida wata ran ya rushe, zaka gida wata ran tal ya ɓace, zaka yi gida sama da tsage, amma saman nan kun taɓa ganin ta tsage? Ba wani taɓa gani. Bare ga an ce mala'iku ga sun hau suna gyara ta, ba zai yi ba, saboda iko ne Allah. Daga cikin abin da Allah ya ajiye wa duniya ta gane shi ne Allah, mutane su gane babu wanda ya kamata, ko ba aiko maka annabi ba, ko ba aya ba hadisi, Allah sai ajiye ayar sama da ƙasa a matsayin ayar da ya kamata a gane wa shi kaɗai ya kamata a bauta sama. Tunda tarihi ya nuna ba wanda ya kama mishi aka yi saman, babu wani injiniya da injiya wanda suka contribute Allah ya sama, kuma babu inda aka guntuko cewa Allah ya ga model ne, a ai model ne Allah ya yi modify ya sama, babu. Kuma babu wanda yake shakkar ba shi yayi ba, kowa ya yarda, da arnan gabas da arnan kudu da arnan arewa da arnan yamma, kowa ya yarda ba saman nan fa Allah yi ta. To daga cikin hikima ta Allah kenan ya shimfiɗa sama ya gina ta. Allah yake cewa wai ba kwa gani shine wanda ya halitta muku bi ghairi amalin tarawnaha, allazi khalaqa samawati bi ghairi amalin tarawnaha. Shin ba kwa ganin wanda ya halitta saman nan ba tare da wani gimshiki ba, tarawnaha, wai ba kwa gani ne? Kaga wannan Allah yayi sama ga ta a gine, babu wani gimshiki da tare ta, ko akwai? Babu. Ga ta nan a shimfiɗa kawai take iya ganinka, kuma babu wanda zai ce maka saboda kyan ido, saboda ya fi kowa iya gani, ya gano fin de ciel, wai ya ga inda sama ta ƙare. Babu, babu. Duk duniya ba wanda zai maka mun ƙare sama, mun je mun ga inda ta ƙara nan, mun ga fa'inta. Babu. Duk inda zaka yau a duniya ita zaka tarra, sai ga irin ta garin ku ita ce a can. In mafarki ma kake sai ka gane cewa ho yanzu duniyar ta Allah ce, shi ya shimfiɗa, ba wanda ya yi wannan tsarin nasa. Shi yasa daga cikin abin da za mu gane cewa Allah nan fa shi kaɗai ya jinta aboki ne sama, halitta sama. Shi yasa Allah ya cewa la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Yace wai ba ku ga cewa halittar sama da ƙasa tafi girma akan halittar mutane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa daga cikin ayoyi da ya shimfiɗa ma duniya da musulmi da kahuri, ko da bai aiko manzanni ba, shine a gane akwai shi, kuma a gane shi kaɗai kamata a bauta ma shine sama, tunda babu wanda zai garrama akan halittarta ko samuwarta. Shi yasa za mu gane cewa lallai to tunda Allah nan shine ya saman nan, kuma ga arna da yawa wanda ka karanta Roma Roma, matsalar an bar mu ne a cikin duhu, ba ma karanta Yahudawa su suke rena mana hankali mala. Sun yi maganganu da yawa akan musulunci, sun yabi musulunci, sun waɗi kwarjinin musulunci, amma abin da ba mu gane ba yanzu wani gazuwin fikiri ake wa addini. Idan za a fito da musulunci za a ce to wasu masu ɗauke da sunan dinin Islam sun kai bin nan wuri kaza, sun kai hari kaza, sun kashe mutum kaza, addini ya ce a yanke hannu, musulunci ya ce a kashe, addinin zalunci ne, bai ba mata yanci ba, ya ce a ba namiji kaso biyu. Ba ma leka irin sauran abubuwan da aka faɗa ka addini. Rashin sanin wannan abin yasa ake yakan addinin mu, ana mana gazul fikri. So ya kamata mu gane hatta su arnan na gaske bala sun yadda Allah shi kadai ne ya ra'ayi ya sa bauta ta mishi. Fir'auna ma ya san akwai Allah, ya taba gane an ce an taba mitin da Fir'auna da Karuna.
Fir'auna ya ce Karuna, wai Karuna wa baka ga iskancin namu ya yawa. To Karuna shaki ne, ya ce a'a oga, ya ce ka san wato ɗan duniya ba ko duk duniya ba taɓa ɗan duniya irin Fir'auna da Karuna ba. In kana neman premier minister da president, kowa ɗan iska, babu kamar Fir'auna da Karuna. Kowa ɗan iska kashi ne. Sai suna faɗan cewa an taɓa zawa wata taɓa ta ce abin nan Fir'auna wata rage cewa Karuna, ya ce wa Fir'auna, ya ce wa Karuna, a halitta ka bani wahala. Ya ce oga da kake magana ba. Kenan ba wasu ba ne da zai ja hankalinsu. Ya san ƙarya ce, ya san komai, ya san iskanci ne ake. Wata mata ta ce wa ɗan akuyan ta ya ɓace. Ƙaru da ɗauko ɗan akuya ba ta ce je kiki tahi. Allah yana ciki, wannan wasu halittu ne yake nan suna nan gaba shi wahala. Shi abin shi bai da lokacin ki. Saboda ya iska ne kawai. To duk iskancin da suka yi da Fir'auna ya huto na huto da Allah ya ce ana rabbukum al'ala. Amma ba duk da haka nan tarihi ya nuna Fir'auna idan yana so a yi ruwa zuwa yake cikin ɗaki ya ɓoye ya ce Allah kai ne na gaskiya, ni makarecin banza ne, ba kowa ba ne ni. Allah gobe a yi ruwa ƙarfe 1. To amma da ke Allah shi ka san yana wa azzalimi talala ne. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana ma mutum talala, kai ta iskancin ka Allah ya ƙyale ka. Allah jira yake wata da zai dabke ka. Fir'auna ya ce Allah kai ne gaskiya, na zo na yi tawassali da kai zatin ka, ni makarecin banza ne, ba ubun kowa ba ne ba ne. Allah da Allah gobe a yi ruwa ƙarfe 1 dan kada yi kunya. Allah kuma da ke yana mishi talala ne gobe ƙarfe 1 a yi ruwan. Shi sa wani abu na tsubbo ko wani bokanci, wala kai baka mamaki, kai baka tsoro. Wala kai baka tsoro. Ai babu wani bokanci da wani tsubbo da wani siddabar da za a yi malam wanda zai aiki wanda ba tare da izinin Allah ba. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna fitnatun lakum.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ga gudana wa ma hum bidarina bi illa bi idhnillah.
وما هم بضارين
Bihi min ahadin.
أحد إلا بإذن الله.
Allah ma labari ya ka akan sihiri da sammu da bambare da canhi da komai, tace wa ma hum bidarina bihi min ahadin. Ba sa iya abin da suke na bokanci da sammu bai iya cutar da kowa, bai iya amfani illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Shi sa Allah yake wa Fir'auna talala duk yawan shigantakar, ya ce ayi ruwa ayi ruwa, a ɗauke a ɗauke, duka Allah ya mishi wannan talala ne saboda ya kama shi. Shi sa wallahi kar wani tsahi da wanda za a yi ya rikita ka ko wani maji, dukkanin su za su yi aiki da izinin Allah. Shi yasa Allah ya ce to iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bautata ma, wanda ya halitta saman nan babu garrama, yayi ƙasar wannan babu garrama, kowa ya yarda shi yayi, to ashe ya cancanta a mashi bauta. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kadai Allah muke neman taimako. Ashe kaga wannan malamai suke faɗa wannan, suke cewa ashe dole idan mutum na ibada ya riƙa neman taimakon Allah, tabbatu akan ibada din. Dan wallahi a same ka kana bautar Allah ba ƙaramin taimakon Allah ba ne. Dan sanda muke karatun nan yanzu ko akwai suna can yanzu lokacin tashewa ne. Sanda ka zo kake jin wa'azin nan akwai lokacin da yanzu shi wani yana nan ya saka tele a gaba ba abin da ke kallo ba kenan. Sanda kake zauwa ka yi karatun nan akwai san wanda yana can yana babatin banza yana hira, ana gardama, ana ta gardama da shi. Kuma da gardama kana ta hayaniya kana ta tarbaki, da ka zamna ka yi shiru kana wannan ya wahala. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa duk wani aiki wanda ba na Allah ba yayi aikin Allah wahala. Yanzu da sallah da motsa jiki wanne ya wahala dala? Motsa jiki ko? Amma za ga mutum ya bar sallah ta karatu. Eh, a gurin karatun ba kuma sallah ta bar shi. Da balo da sallah wanne yayi zuwa wanne yayi wahala? Balo ko? Amma za ga mutum yana balo, balon wannan fa ta fi sallar wahala fa. Amma wallahi yana jin nishadi a bala ba zai je yi sallah ba. Shi sa duk wani aiki wanda ba na ibada ba yayi wahala. Yanzu nan mutum ya zauna yana tashar baki awa guda ana ta garama da shi. Da ya karanta Qur'ani wanne bakin yayi gajiya yayi tankiya da wahala irin wannan. Surutun banza yayi wahala. Sai idan ka auna ga duk wani abu na addini, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya wani tsananin addini ba. Duk wani abu da Allah ya ce kai wallahi Allah ya sauƙi gare shi. Kuma magana ta Bahaushe akwai ta, theory ce wadda akwai ta. In baka yi sharan masallaci ba ka ta kasuwa. Wani ya taba gaya maka ce na ban taba tabbatar da magana ba ta wata rana. Yace tsohuwa za ta ce min da Allah in taina rahim madan in wata mota wani sako. Ta ni kuma kauki ya ce nake. Sai na fara mata ƙalubale, to bari mun bayan isha'i yanzu gidan mutane da rance kuma ni ƙarya ce bana son in je ni.
Cewa ya kawai ina huta wani aboki na gaba ce ya ina za ka yi, ce wallahi ina hoto ne, a muje mu kamar a sha iska, ce muje. Ta baki mu bare da motsa ya lalace, kasha ta zube ta shirye. Ta muka dinga turi moto da zuwa har mu duk. Ta ba na ce ba na ce ba. Ta da ma da rahimar ya ba gan shi lahiya. So wannan ayata ta Allah, in dai ba za ka daka ba Allah ba, kai aikin Allah, wallahi sai Allah ya gama ka da wata wahala ta banza kuma ba lada kai. Shi za ka riƙa neman taimakon Allah akan bin sa, akan da'a ga Allah. Shine iyyaka na'budu, gare ka kadai muke nan muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Duk wani taimako da zaka nema, wala ka nema wajen Allah. Babu wani abu da ya gagara Allah. Ina mamaki, wai ya zaka je ka nemi taimako a wajen wani mutum, kuma ga Allah wanda ya ba mutumin ka je neman taimako yana nan. Shi yasa wani malami yake cewa ajaibu qaumi ne, ina mamakin wasu mutane su kwana suna bacci, washe gari kuma su je gurin mutane suna neman su roƙo. Yace maimakon ya ce shi da ya je ya roƙi wani gobe da sahe jaka guda, ya ce wallahi gware ya zo gurin mai abin mai kankat cikin dare ya hana kanshi barci ya roƙa ya bashi. Shi ne kuma gaskiyar magana. Wallahi duk wani abu da ka sani malam na duniya, ba abin da ya gagara Allah. Allah shi ya ce ku nema in baku. In kuɗi ne, shi wanda zaka je ya taimaka maka, waye bashi? Yo, waye ce kuma shi Allah ba zai baka ba? Waye faɗa maka haka? Babu wani mai ba da lahiya, mai taimako, mai agaji, mai taimakonka, mai baka ɗiya, mai baka aihuwa, mai yassare maka ba in ba Allah ba. Ka je ka nema gurin Allah, sai Allah ya turo wani ko ba da ƙarfin tsiya ya baka. Akwai wani malam Ibn Sauri ya ba da wani labari yake cewa, ya ce akwai wani malami yake masa tambaya yake cewa wai me yasa malam a rayuwarka baka taba tambaye kowa komai ba? Yace ni ina tambaya ne a wurin mai bawa kowa komai. Shi za ya huta. Yace idan ina buƙatar wani, misali ina buƙatar katkat, sai ke zuwa nake in yi ta kuka cikin dare na ga wa Allah katkat, sai Allah ya matsa wani ko bayya suna ya kamun katkat. Shi da bayani kawai. Shi ne kawai. Ai malam haka ne duniya take. In har zaka neme da al'amarinka zuwa ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa mai
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Yace duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Ai babu wahalalle wanda yake ganin wani ma zai iya taimaka mini, wani zai iya mini, ai wani in bai shiga lamari na ba na lalace. Wallahi babu, duk ƙarya ce, hayaniya ce. Ko mai zaka nema, ka je ka nema a wajen Allah. Allah shine Razzaq, Allah shi ke da kuɗin da inda zai ba duniya kowa a zama mai kuɗi, kuɗin ba zai ƙare ba. Amma hikima ta Allah, dole ya talaka, dole ya mai kuɗi. Da ka je ka nema gurin mai shi ya baka. Wani malami yake ba da kissa ta wani arni, yana da wani makwabci arni. Makwabci arni nan mai kuɗi ne. Sai ya tarra wani malami a cikin wata inuwa haka yayi kwanci. Sai dawa ya ce kai daga nan kan yunwa ta kake ji ko? Yace i wallahi. Yace wa arna i wallahi. Da ku girman kai, ni ne mai kuɗi, Allah ya bani kuɗin, ka zo mana ka roƙe ni in baka. Amma kai shegen girman kai, wani addini naku ya hana muku girman kai, ba za ku yi riƙen wata ku ba. Sai tashi ya zauna, ya ce mishi a'a wallahi, ai kai kaɗai in ne roƙe ka ka bani, sai dai in roƙi wanda ya baka ya turo ka ka bani.
Na'am.
Wannan arne ya garrama ya ce a ƙarya ne. Ya ce in ka kuma ka turo wanda ya baka ki bani ya baka. To an gane. To Allah da kake ganin shi, in yana so nuna ikon shi, yakan nuna shi don kowa ɗauki izina. Mutumin nan sai koma yake ta roƙo Allah, Allah ya bashi arziki, yake ta roƙo Allah, Allah ya ce ka nuna ayarka akan kafirin nan ko zai musulunta. Yake ta addu'a, yake ta kowace rana aka yi wani ruwa, kawai gidan arna nan sai zube. Ya zo garin yake neman magini wanda zai kama mishi gini ya rasa. Sai aka ce mishi akwai wani washi ɗaya lakkan ne zai yi maka wannan gidan ya koma. Sai aka kwatanta mishi wannan musulmin nan da ya taɓa wa gori. Aka ce duk garin nan ba mai iya zuwa ya tada maka wannan gidan naka yayi kare sake rushewa in ba shi ba. Sai dawo ya ce mishi da Allah wani aiki da nake saka, ya ce aiki ne aiki ce na gaba. Nawa zan baka? Ya ce a'a bana yi, bana yi. Ya ce adala ka taimaka. Ya ce a kai fa kace wa girman kai ban ma neman ta, kuma kace an taimaka an jan gida maka. Ta to yanzu zan maka, amma fa sai in ka yarda kuɗin ni zan sa kuɗin da zaka bani, ba kai zaka saka ba. Ce ya yarda. Ya yanki kuɗin da ya ga dama ya bashi, sai je tada mai gidan yare da ya ga kuɗin sai ya amsa, sai ya taɓa kawar shi tayo. Ta ko kana tuna wata shekara Da ka taɓa samu na a wani guri kace kaza kace kaza, ce eh. Ni kace in na isa in turo wanda ya baka ka bani kace, to gashi ya turo ka, ya yi ruwa ya rusa maka gida, kuma duk garin ba wanda ya sai mai da gidan sai ni, kuma da ƙarfin tsiya na faɗi kuɗin da ya limka na aikin, kuma da bala'i dole ka ɗauko ka bani. Ka yarda da mai turo wannan ya turo ka? Kace ka yarda da mai turo wannan wanda ya baka ɗin ya turo kan ka kawo ka shi hannunmu. Ya yi shuru ya ce kai, wannan magana akwai falsafa a cikinta. Ƙarshe musulunta yi. Shi sa malam, wallahi duk wanda ya riƙe Allah ya huta. Babu yanzu a duniyar nan babu wanda suke cikin tashi hankali wanda boka suke tsoratawa irin marasa karatun addini nan. Ina alhaji, in ba yi ba kaza fa sai ka tashi tsaye fa, to ka san ana bin ka fa. Ai kaza ɗin kama da bai yi ba, wani ne saka gaba ba gaba kalmusa ba ba a masa ba ka. Bari ba ku labarin satin da ya wuce, wani ya ban labari. Wallahi malam, ai wallahi ina da ce me ya faru? Ai dama akwai wasu ƴan ruhani na sun gaya mun bina ake. Kai malam, ɗan iska ne ruhani sun gaya mashi dan bariki ne. Na ce mashi me ya faru? Ya ce ai kaji kaji kaji. Kuma wallahi jiya a gidan aka wata bakal musa ko inan ta baki ne. Yace ai ko da kira wannan mai ruhanan, ta ce musu yara sun ce mu an ga bakal musa a gida. Ya tura ruhanan, shi bai garin, sai ya tura ruhanan ya taje gidan. Da ya je gidan, ya bokan da yake gaya mawa, yace da aka je gidan da ya kalla shi ya ga bakal musa, ya ganta baka ce. Sai akwai wani yaro ya ce mishi ta gidan wanda ce musa ta shigo nan guri. Ya ce to yau ba to shikenan. Sai ya kara wani rubahu ya ce amshi 40, ɗauki wannan mutum kai ta can wani daji ka je ka yadda. Ya ba shi 40 ya yadda, kawai ya dawo mai bokan. Ai oga turi na aka ma. Kaga musun nan baka turi aka ma. Ina zan wata bace. Kuma ya yarda ba, kuma ni wanda yayi wannan bokanci ne ke ba da labari. Kuma ya yarda ya ce a rama ba na gaya ba ba. Bi na ake an hana ni ci gaba, an shige min rayuwa. Ya ko ya faɗi mai kuɗin da ya ga dama kuma ya turo mashi. A girgice yake. Kuma wallahi kadangare wata rana ya ban labari, kadangare ya ga babu ba riga shi. Kawai buga wancan ɗan ruhanan, yau wani kadangare, kaga katon kadangaren, kama ana ce da shi wuce. Dan kadangare babu manya. So wallahi jama'a, duk wanda ya saki Allah ko a rikice ke bakalle da ya ta wuce a nan gurin shugu ya saboda ya haka, subhanallah. Saboda ba shi da kwanciyar hankali. Ai malam ko duk in ka tattare kayanka daga wajen Allah, wallahi Allah zai barka da wanda ka kai kayanka gurin su. Sai ta baka wahala. Amma yaushe ma kana da Allah wani katon banza ya riƙa rikita kai yana ce maka turowa akai kaza aka maka kaza aka maka. Ko musul wallahi boka ya ce mun ta gidan wata ce da ya ji yara masa ya ce a to ya gane iskanta sai ce a riya gida. Ya kira wani yaro ya ce dan sa taba wannan kar kowa ya gani. Kuma ya ƙarya ta ɓace a yi turo ta aka, amma tuni ya aiki ta ɓace. Ka ga wannan wallahi malam suna nan makaretan banzan nan suna nan. Bokaye da ruhanai da sunan malanta da yawa suna za a karanta Qur'ani sai an ja kaza, wallahi duk ƙarya ce. Sun hana mutane kwanciyar hankali. Sun raba miji da mata, sun raba uwa da ɗa, sun raba mai gida da yaransa. In ya gano ka kawai ko shi ba boka matsiyaci da ya gano ina kake kawai sai samu kanka. Yanzu mutumin nan ya riƙe shi ya hana shi kwanciyar hankali. In bakala ya ga ta wuce a nan gurin shi kawai turo ta kai. Ka gani wannan ai yana cikin wahala. Shi sa wallahi mu riƙe Allah jama'a. Mu yarda ba mai yi sai Allah. Mu yarda ba mai taimakawa sai Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Qul lan yusibana, Allah ya ce ka faɗa musu ya Muhammad, babu wani abu da zai same mu illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Wallahi duk wani abu da ya same ka ko Allah ya rubuta zai same ka, ba wani ba ne. Duk ƙarya ce, ba wai dan wane ne kaza ya faru, wallahi ƙarya ce. Ai wallahi da Allah bai kaddara zai faru ba, ba wane ba ko irin shi dubu suka da ba zai same ka ba. Kuma duk abin da Allah ya kaddara zai same ka, na rantse maka da Allah ko mala'ika ne sai an turo ya baka wannan abu. Wallahi tun da kaga kwado bai rasa abinci ba, kiyashi bai rasa abinci ba, duk wasu dabbobi ka rasa ma ina suka ci abinci ko? Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha ko?
وما من دابة إلا على الله رزقها.
Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha.
ويعلم مستقرها ومستودعها.
Kaga tunda Allah ya ce wa min dabbatin, babu wata dabba, kiyashi ko tirnaka ko sauro, Illa ala Allah rizquha, sai Allah ne kadai ke arzikin su. Yanzu kada kai tunani da Allah, da kadangaru da sauro da tirnaku da kiyashi, wake ba su abinci? Ka gani kiyin da ke cikin ruwa ke ba shi abinci, kwado wa ke ba shi abinci, ga sunan dabbobi da yawa. To yanzu wanda bai manta da kiyashi ba zai manta da kai da mutum wanda ya ce karkar rana ba ne adama. Haka riƙa tunanin wani ne shigo rayuwarka ba ta lalace, a riƙa tsorata ka. Ai mala an same ka ne kawai, ka nema ka mai da al'amarin ka komai zuwa ga Allah, ka yarda duk abin da ya same ka dama haka Allah ya kaddara. Duk abin da kuma ya huce ka ko Allah ne ya kaddara ba zai same ka ba, shi sa ya huce ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi sa iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke neman taimako. Sai Allah ya ce me?
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shiryawa ta Allah ce, babu wanda Allah ya shiryar da shi wani zai batar da shi, haka babu wanda Allah zai batar wani shiryar da shi. Shiriya ta hannun Allah ce. Shi yasa manzo Allah malaka cewa ma arsala wa ma anta illa rasul illa bashirun nadhir. A wata aya yake cewa in anta illa al-balagh, kai abin da muka baka kawai isarwa, amma shiriyar Allah tana hannun Allah. A wata aya Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ya rasulullahi baka shirye wanda kaga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Shi yasa shiriya ta Allah ce. Shi yasa kullum mutum ya riƙa cewa Allah ya shirye ta kan tafarki madaidaici. Shine ihdina, Allah ka shiryar da mu siratal mustaqim, tafarki madaidaici. Baka da wata iyawa wallahi, ka riƙa nema kullum roƙon Allah, Allah ya nuna maka gaskiya, Allah ya ɗora ka akan daidai. Kar ka nuna cewa kai malami ne, ko kai mai iko ne, ko ku Ahlus sunna ne, ko ku kun koshi gidanku malanta ce. A'a, riƙa roƙon Allah, Allah ya taimake ka da ɗoro akan daidai. Dan babu wata ni'ima da Allah zai wa mutum irin at-tawfiq, dace akan hayar Allah. Sai Allah ya cewa, annabi ya cewa man yuridullahu bihi khairan faqihu fid din. Wanda Allah ya so shi da alheri sai ya dora shi akan addini. Kaga abubuwa na addini ba sa baka wahala, sallah ba ta baka wahala, azumi bai baka wahala, biya gama bai baka wahala. Allah ya suka alheri. Wani wannan rahamar bai same ta ba. Kai yanzu ka kaddara kai mutum ne kuma wani ma mutum ne, amma yanzu kai Allah ya shirye ka gane musulunci, shi kuma yana sa wa dan maraki yana Allah Allah, kuma dan maraki ne wanda kai an ka maka bai huce shawo ka baka ci nama. Yanzu sanda kake bin Allah nan wani kyanwa ce Allah shi Musa Musa. Kai sanda kake bin Allah wani beru, kai akwai masu bautar kyankyaso a China ba. Kyankyaso na wanda kai in ka gan shi ma da ka nemi fawa zan ka sa mishi mutu. To wallahi akwai wanda yayin shine Allah shi. Za a gane a ce wallahi shiriya ta Allah ce. Babu kuma wallahi ni'ima irin ka samu ni'ima ta addinin musulunci. Ni'ima ta addini wallahi ba karamar riba bace. Za ga wani ya fi ka hankali, ya fi ka tunani, ya fi ka kuɗi, ya fi ka lahiya. In karatun duniya ne ma yake, amma abu da yawa suna bashi wallahi ya kasa garewa. Saboda shari'a ta mai ta Allah ce. Allah ne bai so shi da shiriwa ba. Za ga wani ga kyauta, ga sadaka, ga mu'amala mai kyau, amma Kirista ne. Har yanzu Kirista ne kawai. Allah bai nufata shi ba da musulunta. To haka ne malam. Shi yasa ni'ima ta addini wallahi ba ƙaramin ni'ima bace. Yasa Ibn Qayyim yake cewa babu wata ni'ima mai girma kamar ni'ima ta musulunci. Allah yi ka musulmi ka gane shi kaɗa ke bauta ma. Wallahi ba ƙaramin taimako ba ne Allah ya baka. Dan san da kake musuluncin wannan wasu dubbunne suna nan arna ne, kuma inda za su mata aka arcin wuta za su. Ashe ka Allah ya taimake ka ka gane gaskiya. Allah ƙara tabbatar maka addini. Shi da ihdinas siratal mustaqim, ka shirya da mu akan tafarki madaidaici. Sai ce kuma menene?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladina an'amta alaihim shine tafarkin wanda kai nima a gare su. Ghairil
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba tafarkin wa'annan wanda kai hushi da su ba ko kun batattu. Wannan aya Allah ya ce siratal ladina, wannan tafarkin da muke roƙa Allah shiryar da mu shine tafarkin ladina an'amta alaihim, wanda kai ni'ima a gare su, wanda Allah ya musu ni'ima su ne annabawa da manzanni da ba salihan bayi, suna ake wanda Allah ya musu ni'ima. Allah ya shirya mu akan tafarkin su na gaskiya shine siratal ladina an'amta alaihim, ka shiryar da mu tafarkin nan waɗanda kai musu ni'ima a gare su, ghairil maghdubi, a'a ba tafarkin waɗannan wanda kai hushi da su ba. Al maghdubi alaihim su ne Yahudawa wanda Allah ya yi hushi da su. Ka san ba yahude, wato ba yahude shine mutumin da ya san gaskiya ya take.
Shi yasa Yahudawa su ne babbar matsala a duniyar da, ko su ne babbar matsala a duniyar yanzu. Ka dibi labarin annabawa kaf, za ka ga duk annabawan da suke da Yahudawa sun fi shan wahala. Kalli Annabi Musa, shi ke da Yahudawa sun ba shi wahala. Yadda suka ta ba shi wahala, Allah ya ce ku yi kaza, su ce ba mu gane ba, ayi kaza, su ce ba mu gane ba, ayi kaza, su ce ba mu gane ba, saboda sun san gaskiya suna take ta. Sun ba Annabi Musa wahala akan da'awar shi. Ƙarshe Annabi Musa zuwa ya samu wahayi, kafin ya dawo tuni wani Samiri bai Yahudi ya kawo da mutanen da ya musuluntar. Haka Annabi Musa ya shawara da Yahudawa, sai ya yi wa'azi, an yi sa'a mutum kusa musulunta, ka hanyar je karɓo aya ta gaba ko kan ya dawo an mai da wa'annan uku arna, saboda sharrin ba Yahudi, sharrin ba Yahudi. Shi yasa ba Yahuda sun fi matsala a duniya. Shi yasa Annabi ce da za a samu ba Yahudi 10 musulunta da duniya ko ya musulunta, saboda matsalar su. Shi yasa Allah a cikin Qur'ani guri kusan 18 yana gaya mana mutanen nan makirai ne, kalmar yarda ya ce walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda, kaga lan innan tufidul abad, har abada. Allah ya ce walan tarda ankal yahud, wallahi ba Yahudi ba zai taɓa yarda da kai ba. Duk wani hayo wani alliance, wani bature zai kawo muku taimako, zai yi kaza, wallahi ƙarya ce, ƙarƙashin intérêt ne. Suna da wani intérêt, suna wani objective, wata buƙata tasu da suke su cimma guri akan mu, amma ba so ba ne. Tunda Allah ya gaya mana ba su taɓa yarda da mu ba hatta tattabi'a millatahum, har sai kun bi alƙiblar, sai kun bi hanyar su. Da kaga bai Yahudi ya ce wane namu ne, to wallahi wane na ma'iri shi ne. Duk duniya wanda ga Yahudawa suna yaba mushi, wala ka je ka bincika samu shi ma ya zama irin su ne. Inda za ku gane wannan, ku je ku bincika tarihi. A duniya ba Yahuda su kashe annabawan Allah sama 500. Annabi Yahaya su su kashe shi? Yahudawa. Zakariya Yahudawa. Ga annabawan Allah da yawa wanda suka kashe su Yahudawa. Sun kashe annabawan Allah da yawa, kai hatta annabi Muhammad sai da Yahuda suka yi tantatifin kashe annabi so 10. So 10 dukan su Yahudawa ne wanda suka nema su kashe annabi sama da so 10. Yanzu wanda ya nema ya kashe annabin ka sama so 10 zai soka? Zai kama ka talafin shinkafa? Zai kama ka saboda son ka yake? Wala ƙarya ce. Shi sa da yawa projet projet da kuke gani wanda arna ne suke investir cikin projet ɗin nan, wallahi galiban su kalkashin projet din akwai wani intérêt da suke samu. Shi ne ma garama da wani yake ce ai malam ba ku gane ba ne, wato Yahuda wannan wa inda babu su a Niger, projet projet da mun lalace. Kaga dan boko, shi dan boko ba ka gane matsalar shi kenan kawai. Yanzu projet na American, les Americans suke investir c'est des milliards. Kace mishi kai malam, kaga wannan da bai waye a duniya ba. Ya ba Yahudi zai zuba miliyar nawa a kai wai san ka yake? Ai wala ƙarya ce. Ka je ka bincika duk wani projet da suka zo suka kwala ƙarƙashin projet din, ka je ka daiwa me ake yi, me suke yi ta ƙarƙashin ƙasa ta haye wani projet, me suke da shi. Ba suna yi mana ba ne saboda suna son mu mu koshi, mu girma, mu san yancin kan. Wallahi duk ƙarya ce Yahudawa. Ba Yahudi etegal ba Yahudi, babu wani amintaccen ba Yahudi in ga maka, ko bakin ba Yahudi, wala bakin ba Yahudi ne, ba zai taba canza ba, zai taba soka ba. Duk wannan suna kawowa ne ƙarƙashin su akwai mafuta. Ka je ka binciki article numero 6 na Majalisar Ɗinkin Duniya, ka je ka bincika me suka faɗa. A nan gurin akwai wani bature ana ce mishi ina ga a bita ko menene, ya ce kun ga Afirka, ya ce ba za mu taɓa yaƙansa ba da cin nasara a kansa, ya ce sai mun je mun sa wasu projet projet a cikinsu. Yace in muka sa projet projet a cikinsu za mu yi abu uku da wannan projet ɗin. Na farko ya ce ta hanyar wannan projet za mu riƙa gane su rayuwarsu da komansu, mu riƙa ɓullo musu ta wannan hanya ɗin. Yanzu bari baka misali, da Allah mutum ya shigo gidanka da kaza ɗan jika 2, da ya shiga gidanka ya ga ƙuryar ka, ya ga barandar ka, ya ga banɗakin ka, ya ga inda kake kwana, ya ga yanayinka. Da Allah wannan sirrin naka da ya gani da kaza jika 2 wanne ne equivalence, wanne fa daraja? Ya shigo da kaza ne ya yi leƙin asirin gidanka. Kun gane karatun? Kamar ya shigo da kaza ne, kai kuma ka zo a guje ga mai son ka maka kaza, shi kuma shigo daidai ya samu kowa ce ga wata hanyar da zai ƙara yaƙan ka addinin ka. Abin da suke mana kenan. Suka ce hanya ta biyu kuma za mu ragwantar da su. A can babu talaka ne. Kai yanzu kai ana saka wani projet daga France, ana zubo kuɗi America, Niyan ka can kowa mai kuɗi ne ya ƙoshi. Allah ƙarya, akwai mabarata ma, in gaya ma gaskiya, mabarata sosai. To amma me yasa he mu ake zuba kuɗi ana? Suka ce za mu kashe zuciyarsu. Idan aka kashe zuciyarka fa an gama da kai malam. Ba za ka taɓa tunanin ka tashi ka nema ba, ka tashi ka gina kai naka ƙasar. A kai kullum an bata kada a baka. Manomi a kawo mishi injin bashi, a bashi taki, a bata shi. Kana ganin wannan zai wa kanshi? Gobe ba zai nemi yawa kanshi ba, zai yi ta jiran wannan taimakon ne. Haka zai kare, saboda an san kullum a bashi, a bashi. A taimako, ka duba kuma duka haka aka kashe mu. Kullum jira muke a bamu ne taimako, a gina mana masallaci, a gina mana rijiya. Kuna ganin alheri ne? Cutar mu akai. Ai aka ce da a baka ki a gwada maka kama mene? Kama ki. Oh, miliyar ne kuke za mu miliyar nawa 10, to a mun gode da miliyar ɗin ku 10. Yanzu mu ga mai nan ku koya mu yadda za mu tono mamu. Da Allah da wannan miliyar 10 da a koya mana za mu tono mamu. Yaya? Yanzu matsalar na shafa da take faruwa a yanzu, rikicin China da Niger akan man fetur ɗin Niger. Ku san me illar? Wallahi sun riga sun mamaye mu ne ta yanda mu ba a koya mana kwa tono man ba da tace man, su kaɗai suka iya. Kuma duk wannan hayin za a dawo a yi sulhu, canin ya roƙe su su dawo. Ni nake ga muku wannan magana. Saboda illar shine ka ta yi Soraz, duk wani izin izin na tace mai ba baki a ciki. Duk ka tai ka tambayi duk wani Soraz da kake ganin sa daga mai kalkulin kuɗi, sai a ce kai kuma kalkulin budon budon ne, budoduwa da ake kawo su da kai ka riƙa lissafawa. Haka ne aikin nasu. Kai kuma magazan ne, kai abin da aka kwasa nan waye za ka riƙa lissafawa. Kai kuma tsaya gurin sitar ka riƙa mana kalkulin sitar ta sha bai. Kai kuma wancan karahun in suka ku ne masu kuwa wala da aikin su na Soraz ba wanda ake kai shi ma gurin manyan man Nijar, wallahi babu. Har yau ka je ka tambaya, Soraz na da ma'aikata 1700 kaf, ba wanda taɓa ganin ɗanyen man Nijar da idan shi ma. An so ka ci gaba? In gaskiya ne da kuka zo a ku zuba kuɗi ku koya wa mutanen su koyi tonowa da yanda ake kaza, a hudda fetur, a hudda gas, a hudda uranium. Tsawon shekara 5 in kun ƙare ku koma. Da haka aka yi da ba huta ba? Amma ba haka ba. Shugabannin baya suka cika ransu babu baka, suka kawo, suka ba su kuɗi, suka ba su cin hanci. Duk inda wani ilimi yake ba a kaɗin Nijar koya ba. Da an sa mutanenmu sun koya, da mun sha wahalar nan. To shi sa wallahi ba Yahude ko, wallahi kullum ba Yahude ne ka yarda da shi. Ba wani na kirki, ɗan Rasha, ɗan China, ɗan duk uwa su ɗaya ubansu ɗaya. Ni nake ga muku wannan maganar. Duk wanda zo ƙasar ku ya ce wai zai taimake ku, zai aiki tare da ku, ya turo muku sojoji, ya taimake ku, ya kare ku daga ɗayan ta'adda, Allah ƙarya yake. Ƙarya yake. Dan ba zai taɓa so ka ba, ai babu ma shi fa da kai da kashi uwa ku da yake kallon kuwa. Gwara ma kashin gidan shi ma yana kallon ɗan daraja saboda ya kora mai ruwa ya wuce. Kai kawai yana ganin ka ne akan wanda da za a kauda shi ma, a kauda ka ma da ya huta. Kuma zai taimake ka? Shi sa Allah mu tashi mu gane Yahuda wannan. Mu riƙa tura ɗiyanmu suna karanto makirce makirce na Yahuda da suka ƙuƙƙulla mana a cikin, suka mana wani kangin riko wanda ba za mu taɓa fita daga cikin shi ba. Allah ya hima yadda ghairil maghdubi alaihim, ba waɗannan wanda kai hushi a kansu ba, su ne Yahudawa. Kuma wallahi kun gane mu muke bacci, su ba sa bacci, kullum suna research, suna research akan Africa da ƙasashen musulmi. Ya za a yi mu rage ƙarfin musulunci? Ya za a yi mu raba su da addini? Ya za a yi mu raba su, mu raba su, mu raba su? Kuma sun ci nasara. Yanzu nan duk wanda zai yi tutiya zai ce maka Niger kowa ya yarda 99 musulmi ne. Amma kuma duk mun yarda a kaso ba musulunci. Mun yarda aikin polisin ba musulunci. Mun yarda a kaza duk ba musulunci, duk mun yarda. Kuma haka muke rayuwa. An dora mu a constitution. In kai magana wancan maka kai, baka ga gwamnatin ba ta musulunci ba ce. Yo dan mi ya mu muna dala a masallacin wannan a ce mu 100 ne. Kuma dukkan mu nan gurin kowa shinkafa yake so da miya kaza. Kun gane karatun? Kawai sai wani mutum biyu su shigo, sai a ce to yanzu abin da za a yi kawai tuwon laushi za a mana. Su biyun su tuwon laushi suke so. In muka yi magana mu ce, a ai shugabancin ba na musul, a to su dan su aka shigo? Dan mu, a to ya mu muna ɗaukar kusan 99, a ce kuma wai gwamnatin ba musulunci za a yi ba. To wake to yanzu tsaya, in aka kwashe mutanen Nijar, wa za a gwamnatin? Constitution na Nijar akan dokan gidan wa zai aiki?
Ai da canin da mai galan uban kowa sauka zai ko? To ai wala aljanu zaka ba aikin? Ka zo Damagaram ka ce dina gwamna Damagaram kuma shal ba da ba mutanen Damagaram. Wala ka mulka gidajen ko ƙasar ko karnukan garin ko dabbobin garin? Ashe mutane ake tunda c'est pour le peuple, to awa mutane abin da suke so na addini. Shi sa kamata mu waye mu gano kar. Amma ina mamakin musulmi idan aka kawo wani abu ya ce maka to ai ba addini ake yi ba. Yanzu ka ɗauki magana ta cewa an sa karatun boko ran juma'a ƙarfe 1. Na ina mamakin wasu kalamai da nake daga bakin musulmi. Ayo, ai boko ma ba musulunci bace, gwamnatin ƙasar ma ai ba wani musulunci ba ne, ba amir ba ne. Bare a a'a, ya kai musulmi ana yaƙar ka baka gane ba, ana yaƙar ka baka gane ba, ana cutar ka baka san ana cutar ka ba. Ka je ka tafi can ƙasashen su ka gani, ci ake demokrasi. Yau a Turai mutum ɗaya ya wuto ya tare titin ne ya ce bai ci abinci ba, kuma dole a je a bashi abinci ba. Yau Turai mutum ka yasu su ba ma san kaza, kuma dole ya sauka. Ina tabbatar maka da horon shi da Rasha da Amurka, yau wasu suka ce ban ma san shi, wallahi ya sauka, sauka zai kuma dole sa. Haka ne, saboda su inci ne. To amma na an hana ka incin addinin ka, kuma kai da kai ake yakan addinin ka. Shi ba zan manta wani magana da wani bature yake cewa a cikin zaman yaƙin zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi na 1918, kahin abin nan, bayan an kare abin nan, kahin Guerre mondiale ta tashi da yaƙi. A nan gurin ai wani taron Majalisar Duniya lokacin da aka rusa musuluncin Turkiya. Kun san abin da aka fara yi a duniya? Da aka zo duniya sai suka gano cewa musulmi magana su ɗaya ce. Lokacin akwai daula Abbasiyya, daula Umawiyya, a Turkiya suke. Source a can Turkiya ke. Duk wanda ya gaje ka nemi tarihi. To a lokacin musulmi suna rayuwa akan shugabanci guda ne a lokacin. Sai wani bature ana Majalisar Ɗinkin Duniya ana taro akan ya za a yaƙi musulunci. Shine yake cewa, suka ce la guerre de l'islam contre l'islam, yaƙin musulunci ƙarƙashin contre kuma musulunci. Shine wani bature ya haɗe ce kai, kun ga musulman nan? Ya ce mu ba za mu iya yaƙar su ba da makami ko da wani abu ko da kuɗi, cewa abu bi za mu. Ya ce abu na farko, nuharibul Islami duddul islam, saboda na karanta Roma ɗin a Arab ne. Ya ce mu je mu yaƙi musulunci da kuma musulunci. A nan guri sai aka mai ce kamar ya. Ya ce abin da za mu fara yi shine mu samu wasu daga cikinmu Yahuda, mu ba su rawani da shigar musulunci, su yi kabbara, su halba bindiga, su kashe musulmi. Shine farkon yaƙin da ya fara a 1921 a nan can Suriya, aka samu jihadist. Ka je ka bincika isilin jihadist ɗin wanta na Suriya da Lebanon a wancan tarihin, wallahi c'est la création de l'ONU. Wannan ONU ce ta tsara su, aka ba su rigar musulunci, suke yaƙi da musulunci. Kaga idan muka haka za a ga to ai musulunci mata dan ke koyarwa. Kun ga shikenan mun huta. Sai suka cin kansu, conflict ya riƙa shiga tsakaninsu. Shine abin yake zuwa yana zuwa, aka samu kaza har aka zo Boko Haram. Duk wannan kana tunanin wani ne yake tsara shi ba Yahudawa ba ne? Wala Yahudawa ne. Yace na biyu, ya ce mu je mu sa musu wani karatu namu na boko, a tirsasa musu karatun boko su yi, kuma abokan a riƙa nuna musu ɗabi'ar mu, a riƙa ba su labaran mu, ba labaransu ba. Ka san ƙarshen raina hankali ko a turro ka ƙasar ka kuma a riƙa baka labarin Samudawa, kuma kai ba baka labarin gurin ka ba. A raina maka wayo. Ai ko Qur'ani malam ko sai da ya gama ba da labarin Qurayshawa, ya gama faɗin halayensu, ya gama tukwana, sai ba su labarin baya. Kuma ka binciki Qur'ani, wata filosofi ta Qur'ani, Allah bai ba da labarin mutanen baya sai wajen misali. Ka je ka bincika. Duk daga Allah labaran baya a misali, ya ce kamar mutanen kaza, kamar mutanen Annabi Nuhu suka kaza, kar ku yi kamar su. Amma Musa daga baka labarin Guerre mondiale, kuma a bak shi za a tambaye ka a ƙasar ka. Wanda ka tai almai, a almai doka ce in kana ba da labarin yaƙin duniya na biyu kama ka ake, ka zama terrorist, ka zama mai tada zama tsaye. Almai wannan doka ta nan. To amma mu yanzu wa saboda an gama rena mana hankali, an mai da mu da gwamnatin da shugaban, an mai da mu da ƙiƙai, sai aka kawo mana shi a cikin cours kuma a troisième da terminale, a riƙa ba yaran mu labaran boko, labaran yaƙin duniya, wanda su a ƙasar sa in kana ba da labarin ka zama criminal, ka zama mai tare zaman tsaye, kama kake. Mu kuma aka ta ilimi ne. Haka ne fa labaran. Sai a riƙa sa maka yaro, ana kaga yaro na lakwal bai iya komai ba. Yace to dan haka abin da za mu yi shine mu sa musu ilimin mu da labaran mu a cikin karatunsu.
Saka dan duk duniya ba wanda ya san labarin guerre mondiale irin ɗan Nijar. Saboda shi ake maka labaransa, ake baka labaran Turai, ake baka da rayuwarsu. Ina kai? Me yasa a cikin cours da ake na lakwal ba a ba mu labarin tarihin uranium mu, tarihin man fetur mu, ya za mu huddo shi? Ya wannan ba ilimi ba ne, hauka ne? Eh, ya za a ba mu labarin muna da masaha kaza, ya za mu noma ta? Ya da Allah ba shi ba ne ilimi? A gaya maka abin da yake tare da kai, a gaya maka yadda za ka yi aiki da shi, a gaya maka kuma yadda za ka tono shi, a gaya maka yadda zai amfane ka. Amma ba wannan. Kaga mutum hydraulic yake a jami'a, amma da man bututu ne yake kallo da na essence, shi ma lita zai kawo a bashi, bai taba ganin man ba. Kuma harkar mai yake karanta. Saboda an mai da mu jahilai, haka muke. An bar mu da theory. Shi yasa wannan bature ya ce mu bar su da theory, mu sa musu ilimin mu, amma mu bar su da theory kawai, karatun iya labaran, amma aikaci babu. Ilimin da zai amfani su ci kar mu ba su. Yace kun ga muka haka ko da sannan da za a riƙa samun mutane suna karatu suna wayewa, sai da ganin cewa a bari su kwaikwayi rayuwar mu ba ta su ba. Yace kun ga muka haka ko na takhallas bil qur'ani wal islam. In muka ga ya ce mun raba su da Qur'ani, mun raba su da musulunci, ba tare suna sani ba. Yace sai ga musulmin yana sallah, yana azumin, amma kuma abin da ya ce mai yayi sallah daban, sallar daban, azumin daban, abin da ya ce azumin daban. Wanda ya kawo yayi azumin ba shi yake bi ba, wani yake bi. Yanzu ka gane, bari ku gane wannan theory din. Yanzu ba mana sallah ba? Wace mi sallah? Annabi ko shi ya koya mu? To suka ce za ku zo ku riƙa sallar ta ku, sallar daban, halin annabin kuma daban. Kun gane illar bai? Misali ga baban ku ha, ɗanka ne, amma shi halin shi daban, halinka daban. An so gidanka ya gyaru? Da Allah, kai ustazu ne, kuma ɗanka kawai riƙa shan shisha da ƙwaya yana kai gida. Da Allah, gidanka zai taɓa albarka? Gidanka zai gyaru? To abin da ake mana kenan. Suka ce a mu bar su da addinin, kar mu raba su, amma kuma ɗabi'un Annabi Muhammad na le caractère louable na Prophet Muhammad, kar mu bari su aiki da su. Wannan labaran Annabi kar mu ba su. Shi yasa hatta Franco Arabe, wallahi da musulunci ake gaya muku nake. Hadisan da ake koya Franco Arabe, ni na ba da journalist, in ƙarya nake a kawo shi a kayan zan nuna su. Hadisan kusan 90% da ifai ne. Ku je ku bincika na Franco da ake koyawa. Kuma galiban duk wani abu da ake koya Franco Arabe, ka je ka bincika, daga Turai ake rubuto shi. Ka je ka tayi ministère de l'éducation, ka je ka bincika, akwai wani office da ake cewa DSP, ka je, yana nan ministère ni nake, ka je ka bincika, ya je ɗauko maka takardun Franco Arabe da ake koyawa. Wannan daga ina ake turo su? Turai. Ba malaman ne suke zama sace Franco Arabe ce bari mun huddu 18 Islamic, ga hadisan da muke so, ga kaza. Wallahi kuma duk wani karatu da ake koya tun daga sai sai daga Turai ne ake tsaro shi sai a kamo. Kuma a Turan ko ɗan gidan kaso ba shi da karatu, saboda sun san hayaniya ce. Shi yasa ga mutum ya ƙara lakwal ɗin, babu abin. Yanzu ɗanka yana jami'a ko ka je ka ce bai dala ban da horon shi, me ka iya a wannan karatun naka tsawon? Me yayi? Ya taɓa soda? Ya taɓa allura? Takalmi? Ɗan shusha na ma ya shi fasaha, jahili ne shi, turancin ne kawai. Sai ka rasa ba to alkwalin me ake koya mana? An bar ma haka. Yaron ya kai jami'a wa in ma iya faransan, Allah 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 ya sa dace. Banda dai horon shi, ka gaya min da Allah, duk ɗan jami'a banda horon shi da turanci, me ya koyo? Me ya karci gaban ƙasar shi? Amma wallahi ni na karatu a ƙasar da in muka kare karatu duk shekara, university da muka yi a can gurin, wallahi ɓangaren faculté de technologie, télécommunication, hydraulique, télécommunication, automobile, dukkaninsu kowane faculté ƙarshen ane ana yin wani zama, ana ce mishi mana na manta sunan suke faɗa mishi, suna ce mishi jami'iyyatu takhallus a jami'a da Larabci na rihe jami'a. To kowace faculty za ta kawo aikin da ta yi sabo na ga shekarar. Misali ɓangaren telecommunication, a ce mi kuka kawo na ci gaba? Sai su zo su yi presentation gaban injiniyoyi, sai a ga a to wani ilimin za a ɗauki shi a matsayin ilimi a koya. In ya yi kausa a yi shooting ɗin shi, sai ya ce module kaza an ƙara kaza, kuma sun ci gaba. Ɓangaren wanda ya karanci agriculture, noma, a ce me kuka gano? Ce a mun gano idan aka sa kaza da kaza, hatsi zai nuna da kyau, pom zai yi nuna kaza, za mu ƙara samun yawan raisin. A ce to wannan theory taku ta yi, sai a je a yi signing a mashi project ɗin, a yi signing a rubuta, saboda ƙasa tana ci gaba. To amma mu haka muke? Babu, iya turanci, iya labarin ne. Shi sa wallahi Yahuda ko wallahi sun ƙare da mu. Ka je ka bincike wani livre da suka ba da Abin da suka ce rapport de l'ONU contre l'islam, ma'ana rapport da aka yi na wancan taron da aka yi tun daga 1918 21 aka sake maimaita 68, duka da suka ba da wani labarai da yadda za su yaƙe mu. Wallahi gaba ɗaya su ci nasara, sun ci nasara. Za mu bar su da musuluncin a baki, amma a aikace ba musulunci, a ayyukansu ba musulunci. Kaga mutum yana aiki, ku yake wa aiki, amma ka ce mai dan Allah, ya ce ni ba aikin Allah nake ba. A Nijar an sha wannan ma'aikatan, kuma an sha kuma a masallaci kuna adaidaita sahu, kuma da shi za ku daidaita sahu. Kar ma to shi wannan ai sai ba da kutu wani, ai gwara ma ka daidaita sahu da shaidan da ka daidaita mutumin da zai rusa addini ga kuma wai da shi kuke addini. Saboda a karatun da aka mishi ba a nuna mishi aikin Allah yake ba. Ka ta ƙasar su, na rantse da Allah, duk wani karatun police ko wani abu sai an nuna maka ƙasar kake wa aiki, al'umma kake wa aiki. Amma muna muha sai a nuna musu kawai a kai aiki kake kawai, a kai police ne ko to police in Niger ne kawai, musulunci riya. Shi yasa ni bana ganin laifin su, saboda su ba a nuna musu musuluncin ba, a su an nuna musu kawai ƙasar ce za'awa, an nuna musu kawai haka, ai kawai haka ne ka'idar. Shi sa akan asiran su ma sai ce mutuncin tsoho. Su kuma a can zaka ga a cikin karnin karatu an ce ba cin mutuncin tsoho ba kaza, saboda ladabin ƙasar su. Amma muna an huda shi. Sai to mu dan muka haka muka bar su da ilimin banza, ƙarshe me za a yi? Za a yi ta aihuwar shugabanni da musulmi ne da ƙiƙai irin mu kawai. Babu shakka jama'a, muna mu riƙa zuwa muna karanta irin wannan sirri. Wallahi sun yi rubuce rubuce, matsalar ba ma karantawa ne. Mu riƙa sa mu suna karatu sosai, suna karanta wannan roma roma suna nan. In na kawo muku birji kuka karanta, wanda abubuwa ne suka faɗa sama da shekara 100, amma wallahi suna nan suna abkuwa a yanzu. Duk tsari na cin mutuncin Niger, cin mutuncin addini, cin mutuncin musulunci, amma kai baka gane ba sai ka ta hayaniya. Allah sa mu dace. Sai zaka ce ghairil maghdubi, ba wa'annan wanda kai hoshi da su ba, wala dallin, ba batattu ba. Batattu su ne kristoci. Kashin shi illa krista jahilci. Bari ga muku wani abu a kristanci. Duk krista ba a bar shi gane Bible da ni Bible ya ce Bible ba bar shi. Yanzu wannan mana karanta Qur'ani mana fassara ba. Allah a cuci ƙarya ce, ba haka ba ne ake. In sun je ranar Lahadin sai a riba wasu ayoyi na in kun bi Jesus za ku tai aljanna, ai Almasihu zai kai ku aljanna, duk ya yahe muku. Sai a riba wannan ayoyi sai a karanta, ai ihu, ai tabi, ai ihu, a ci nama a watsi. Amma akwai wasu abubuwa wanda suka tabbatar da musulunci a Bible. A Bible sun goge bisa nuna kiristoci. Duk fastocin sun sani, amma ba karantar da su. Shi za ka gani babu école de lecture de Bible kaf duniya. Ka taba shi ko a ɗakin fafarowa? Babu libur, babu makaranta ta koyar Bible, ta akwai Bible a san me yake ciki. Babu, babu, ba sa yarda. Ai abin ba sa, idan aka zo aka karanta musu Bible, a cikin Bible wallahi akwai inda aka ce annabi zai zo, akwai inda aka ce musulunci ne addini, akwai inda aka ce Almasihu kaza, akwai duka akwai. Amma wannan ayoyin an buɗe kawai sai aka ko cikin église a yi taɓi, a yi ihu, a gaya muku ayoyin rahama da ayoyin Masihu ya yahe muku, ya kai ku aljanna, Masihu shikenan, dama shi an kashe shi ne saboda ku rayu, shikenan. Kawai a yi ihu, a yi taɓi, a sha nama, a yi ihu, a yi waƙa, a yi rawa, a yi tambele, a huce. Amma wallahi da ka Krista ka karanci Bible, ka zo ka zauna da shi ka ga mai ayoyin da suke ciki, wallahi sai zai kan shi zai buga. To shine shi Krista ko jahilci, shine matsalar Krista, jahilci. Sai sa wala da Krista da zai yarda a yi tattaunawa hankali, aya uku za ka ciro a Bible ku tattauna da ita, ka kare da shi. Aya uku kawai, aya uku. Ta farko, ayar da aka ce akwai wani zai zo ya kawo wani addini da Masihu da Yesu da kowa da kowa, ku bi shi ku yi addini, shi ne addinin Yesu na gaskiya. Aya na za cikin Bible. In ka kana cikin chapter 3, chapter 4 ne ina ga chapitre numero 4, in ka tarra aya, na manta lamba aya, tana cikin Bible. To waye ya zo da wannan addini? Kuma an ce a bi shi, suna bi? Kusa bi. Sannan magana an kashe Annabi Isa, Bible ya faɗa. Annabi Isa ya mutu, an tafi da shi sama, ba a yi ba, Bible ya faɗa. Ka ɗauko ka nuna mishi. So matsalar ba ta ilimi ake ba, sai dai hauragiya kawai. Sai su bin mutanen mu ƙauyuka, suna ba su sukari, suna ba su filambi, suna ba su kaza, a hankali a hankali su kai su kirista da su. Abin da suke an su ka tai can wajen dajin Duci nan, in ka fasa abin da ya kiriya ko take na ne, ka fasa dajin shi kan nan, Suna nan wallahi suna ba su kuɗi, suna ba su abubuwan Ramadana. A hankali ana ba su labarin Yesu ne ya ce a baku, Almasihu ne ya aiko muku. Suna wani Almasihu wannan. A hankali ana Almasihu wannan wani annabi ne, wani Allah ne shi ma. A hankali sai a kiritar da su. Mu musulmin muna nan birni da mu da malam mun nuna muna ta garrama. Muna ta garrama. Za a buwa na sallah ko ba za a bi shi ba? Ya salatin wane, ya kaza wane. Takalmin annabi ya fi kowa ko bai fi ba? Malamin wancan ya zagi malamin, an bar mu a haka kawai. Su kuma suna ta aiki da kuɗi da komai, mu an bar mu da garrama. Wannan malamin ya sa kamera zagi malamin wani, ci mutum shi ma ya ji labarin ta gobe akwai bayani, gobe a sha karatu. Kai ka aza in yazo ayar Allah zai ji, in yazo kuma tsiyaci zai. Sai awa 2 yana zagin wani kawai. Allah ya sa mu dace malam. Yahuda sun gane da malam, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba ta farkin wa'inda kai musu kai wushi da su ba, haka ba batattu ba, su ne kiristoci wanda suke ba su da ilimi. Shi ba Yahudi yana da ilimi, amma shi kirista ba shi da ilimi. Galiban su a jahil a dumaici ake. Shi da aka samu fasto na gaskiya zai baka minti 10 ku tattauna kan bai zai iya musulunta ba. Saboda ba su amma ba sa yadda. In ka ce ma yana tura maka wani kutaci kazami wanda bai ma san aya bai ba a ciki, sai a tura ka ku ita maka hayaniya. Saboda shi ita hayaniya koya mishi a cikin a coci ita iya. Bai karanci Bible, me Bible ya ce? Amma ko musulmi halaban ma shiga makaranci me Bible din nasu ya faɗa. Da an zo muku da Bible nan gudun, ina gaba mai sauran tafsiri na gudun. So jama'a ku gane, wallahi baka iya yakar wanda yake yaƙin ga sai ka san yaƙi da shi. Ai malam ko baka san abokin adawa baka iya cin nasara kan shi. In za mu wani da kai ya kamata in san ka. In ban san ka ba to zan ci galaba kanka. To shi kamata mu riƙa karanci wannan roma roma na turawa, na arna, na abubuwa da suke tawadi akan musulunci da komai dan mu waye. In bin ma karanta ba za mu waye ba. Ba za mu taɓa gane, sai ka karanta ka gane, okay, ashe dama kaza kaza tarko ne. To shine matsalar. To amma sai a kauda ka. Malam karanta Qur'ani da hadisi kaɗai bai, sai muna shiga roman roman libarorin su, muna tura ɗaya mu suna karanto karatun su, suna dawowa suna mana bayani. Sai mu falka mu gane ina muka sa gaba. Allah sa mu dace. Ina gane ya kamata mu dakata ko? Lokaci yayi ko? Kenan gobe sai mu tashi akan sabuwar sura, suratul Nas. Allah ya taimake mu, abinda muka wadi da Allah mu da kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.